Ba su da hankali.
Wai muna tare da abokina sun zo shigewa sai suka ce sannunku. Hajiya ba su da tarbiyya, ba su durƙusa su gaishe mu kasa ba. Ni ba wani su ba ne ba hajiya.
Au, sun ma gaishe ku saboda sun yi mai sufurin ba su kai ƙasa ba. Shine kuma ka biyo su zaka da ke su har kana kiransu ba su da tarbiyya a gabana.
To hajiya ba kya son koya musu tarbiyya. Yanzu wannan idan suka je suka yi aure suka je gidan mijinsu idan ya ba su da tarbiyya ai dukan su zai.
Waye ya gaya maka ba su da tarbiyya?
Wanda ke bani neman su inda ke son koya musu tarbiyya.
Ya ne babban mara tarbiyya. Ka biyo ƴaƴa gaban uwarsu babu kunya babu tsoron Allah ka kuma ringa gaya min ƴaƴana ba su da tarbiyya.
Wallahi tun da haka ne hajiya idan suka fito wallahi sai na musu dukan tsiya ba koma na tafi.
Ka da kiwa ka je ka daga min ƴaƴa waje.
To kin ce ba za ku koya musu hankali ba su tarbiyya.
Kuma mun fa
Muna neman su ba su gaishe mu ba.
Ba mun gaishe shi ba.
Idan suka fito wallahi sai na musu dukan tsiya ba koma na tafi.
Ni dai babu katin da ya isa in durƙusa in gaishe shi yau.
Zo nan.
To kin gani ko? Kin gani ko?
Tsaya tukuna. Ni na san abin da ya sa ku ba shi haƙuri. Ni na san dalilin da ya sa na ce ku ba shi haƙuri.
Kai haƙuri.
Wallahi ban yadda ba ku turkusa kasa ku kai ku ba na haƙuri sannan in gane cewa kun ba na haƙuri.
Sai an je har ƙasa. Na ga ikon Allah.
Kai haƙuri.
A wallahi ya ja ban yadda da wannan ba. Ya za a yi sa haɗe kansu zuciyarsu ɗaya ce wallahi sai dai kowace daban-daban su ba na haƙuri.
To shi kenan. Ku durƙusa ɗin ku gaishe shi. Ai durƙusawa da ba gajiya ba ne.
Kai haƙuri.
Ba haka nake nufi ba ki durƙusa sosai.
Ya kai haƙuri.
To shikenan na yafe miki na haƙura.
Kai haƙuri.
To shikenan ba komai hajiya wallahi na yafe musu amma kai su ƙara su yi tarbiyya su koyi hankali ni na tafi wallahi in ba ka ba da tuni.
Wannan mutumin ba shi da hankali. Ba shi da shi. Wannan ba shi da hankali, ku bi shi a hankali, in ba haka ba sai in illata ku. Kina ji shi fa zai datse hanya da kun fito ido ke ku. A'a da sake wallahi. Bari Alhaji ya zo. Dole a san wacce za dan ba zai iya kawo min taɓaɓɓe cikin gida ya ajiye min. Ita sa min ƴaƴa a gaba ba.
To wai abun ma ya fara a hankali kenan yana yi a iya cikin gida.
Kai ya fara dukan makota kuma.
A hana mu fita yara.
To.
Ɗan kwali da naki wallahi ba ke ɗaura ɗan kwali ba duk ke muka gada.
To, a ƙarya kike min wallahi. Gani da kyau ni ce ban iya ɗaurin ɗan kwali ba.
Ban iya ba gashi ni ma ban iya ba.
Ba ki dai iya ba ke. A ki dai iya ba ni ado a gayan ado.
To wannan agogon.
Kar ki balle min. Me fa tsada ne fa. Kanta wata da baban ku ya aka ƙara tsada.
To shi ne
Bare dai. Ni ba zan yi ado.
To dole ne mu sa kayan ki. Hello? Lafiya lau? Zainab? Wai ba ta kusa, ta ajiye waya ne ta shiga ciki, amma idan ta fito zan gaya mata. To shi ke.
Ji ta dan Allah da ke ko kunya ba ki ci. Ba na ni ba a ɗaga mi waya, me na ɗaga mi waya ba mi kina kallon ta yarinya tana ɗaga mi waya, ni ban yarda da ɗaga wayan nan ba. Ina jin ki ai. Ni ka wai ka ta yanzu bai ina kake ƙara ɗaga mi waya daga yau na daina ina ɗaga mi waya. Ma miki ma yarki magana ta daina ɗaga mi waya ba na so. Daga yau ka a ƙara.
Ke? Kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗi? Ni ba yaye ki bace?
Saurara, saurara, Nafisa, saurara. Me yasa kika ɗaga mata waya?
Amma hajiya dan an kira ta kina fa gani fa dan an kira ta na daga wayan ta menene?
Tunda ba ta so shi kenan. Kin ga a cikin fa irin wannan wane daga wayar wannan wane magana da wannan fa ake sinacin saurayi. Kin ga mu a zamanin mu ni ba na yadda ko ƙawata ta ga wanda yake zuwa guri na ba ballanta na ta zagaye ta bayan gida. To tunda ba ta so kake ƙara taɓa mata daga yau ƙyale mata kayan ta ba shi kenan.
Shi ke hajiya. Allah ya baki haƙuri.
Ki ma ki magana ni kan ta ƙara bani na gumba.
La ilaha illallah. Ya isa ya isa.
Mu
Ya isa sarkin magana.
Ki ma ki magana.
Tana cin da ke ya kike hake mata. Fitina ne ya banda abin ki ne abin da hankali ma ya ce za mu samu kuɗi.
Ni ce fara ita baka ce. Dadi ta biyo.
Ta ji ki ba. Kai fitina ne.
Bari in je in waya da saurayi na ma.
Kar fa ki tsokano ta, ina nan.
Ba ruwa na da ita.
Hello? Ina ƙofar gida, ina jiran ki. Okay.
Au kai ne?
Aiki ko gaisuwa babu? Ya kike?
Hello? Da Allah nan ne? Ka kira in an jima saboda akwai abun da nake yi yanzu. Yawa kai ma na dawo a kanka. Ina jin ka.
A wato a gaskiya abin da kika yi kamata ba. Mutum ya kira ki kina da babban sha'awar ki ce mai wai nan ne.
Kaga da Allah malam dakata. Ya za ya faɗa kake mini ko kuma shawara kake bani ko kuma wa'azi zaka mini? Ya za a yi ka zo a gidanmu ka tsaya kana cika ni da surutu? Ba zai yiwu ba, kai baka isa ba ka tsaya kana cika ni da surutu wallahi.
Kar mi haka dai. Wannan ina miki nasiha ne a matsayin ki na mace kuma a matsayin ki na wacce nake so. Bai kamata ki dinga yi wa mutane wulaƙanci irin wannan.
Kaga da Allah dakata malam, kai ka isa ka mini nasiha? Kaga malam da Allah ja gaban ka kai gaba, kana ji na ba na son yawan surutu yawwa.
Malam, me ya haɗa ka da ita, me ya faru? Me tsakanin ki da shi?
Kai kuma yaya ina ruwanka?
A kai ina zo dakata. Ni ma nake ma rashin kunya ne. Wallahi sai na mare ki, kai je ka. Malam, ba wanda kan wata ce na mare ta.
Malam ya ba kamare ta ba. Ya za ka mare ta?
Kada Allah malam tafi, malam ka tafi tunda baka da kwarjini. Kana zuwa gwamna ne maka wulakanci, da Allah ka tafi.
Okay, kai da ita za ku ci min mutunci? To shikenan, nagode.
Gaskiya Alhaji, na kawo ƙarar yaron nan Faisal.
Me ya faru?
Ba fa zai yiwu ya dinga kyare ƴaƴana kullum, ba shi da aiki. Daga ya ce wannan tayi wannan, sai ya ce wannan tayi wannan. Faɗa ba na safe ba na rana ba na dare. Ƙarshe ma har ya ce zai dake su. Maimakon ya ɗauke su a matsayin ƙarni, a'a, sai kuma ya takura wa rayuwarsu. Gaskiya ba zan yarda ba. Gaskiya kuma a gabana.
Hajiya Saratu, ya kamata ki san cewa wannan yaron kamar yadda yake ɗana, ke ma faɗanki ne. Zainab da Nafisa da shi Faisal duk a guruna duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Tamkar ni na haife shi. Ya kamata yaran nan ki riƙa masa adalci.
Amma Alhaji, saboda Allah da Annabi, yaran nan sun fa kai matsayin kwaleji fa, ba firamare ko sakandare ba fa. A'a, sun wuce nan, amma kuma har kullum a ringa yi musu hukunci irin na 'yan jarirai, a ringa tirsasa su ana takura musu, har a ƙarshe a ce ni ban daka ba shi idaka. A'a, ba zai yi ba. Kuma ƙarshe ma a gaban ido na, gaskiya ba zan lamunta ba.
Amma ya kamata fa ki san yaron nan shi ma fa ya kwalejin, kamar yadda su ma yake cewa abin da suna kwaleji. Shi ma fa ya kwalejin ba kuma har abada ya kamata ki san cewa babba babba ne. Komai girman yaro babba zai iya ladabtar da kannansa. Ba su wuce matsayin idan ya ga sun yi ba daidai ba ya dake su. Kuma ina so ki gane cewa yaron nan in ba don wani dalili ba da ya faru ba zai zo gurina ba, zai kasance yana gaban iyayensa. Kuma kin san dalilin da ya zo gidan nan, kuma kin san me ya faru da shi.
Alhaji, sanin da na yi yaron nan iyayensa sun mutu zuwa ina. To kuma tun da haka ne, maimakon da izo kuma sai izo ya addabi 'yan gida, sai i buwaye su. Gaskiya ba zai yi ba. In ni ban addabe shi ba, to kuma zai yi addabi 'ya'yana a gabana ba. Kawai na kawo ƙara ka tsawatar kawai shine.
Allah ya bashi lafiya. In Allah ya zai dawo daidai. Ku yi haƙuri.
To Daddy, na jima na son ba ku wani labari, Daddy.
To ba ni.
Ka san menene? Kawai ji na nake ina ma Allah ya bar mu a yara. Da duniya ta ƙara daɗi. Haba Daddy. Na sarki da.
An kasa ya tashi da wani. Ka ga yadda kake? A da lokacin ina yaro, yadda kake ji da kanka nan, idan har ban fika ba gurin iya ado da ji da kai, to in har ban fika ba kai ba za ka fi ni ba. Yadda kake ji kai dan ƙaye ne, dan menene?
Dan gaya ake cewa, dan gaye.
Ai ƙaye, ai ba ai gaye turanci ne.
Gaskiya ne ƙaye. Yawa Daddy, to godiya ka ga ban san haka, amma kai ka san da ni.
Yanzu misali, me a nan ɗinka?
Dan gemu ne bakin kirin.
Baki kirin ko? Ni kuma fa?
Yayi fari ne kal kamar auduga.
To sannan a hankali kai ma sai ka koma kamar ni, kuma sai gemun ka ya koma kamar nawa.
Daddy, ba na sai.
To yanzu da abin da yake so da kai, ina dan uwanka Faisal?
Faisal yana can bus kwata ɗakin mu.
Je ka kira mun shi, ku tawo tare. Yan kare.
Baba, ina kwana?
Lafiya, Faisal.
Ina gajiya?
A kuma can ka zauna.
A baba, ni ba zan hau kanan gurin ba. Kai babba, kai ba zauna kan kujera ba. Ni ma tashi nuna nan, wannan ba tarbiya ba ne. Wannan ma ba shi da kunya. Shi yasa kana nan shi ma ya hau kan nan, wallahi bai kamata ba.
Daji ya zai ma kai a ban kai ban da kunya, kai baka san wayewa ba ne?
To ai ni na wannan ai da bai kamata ba, dan Allah da Allah kai ka sako kasa ka zauna. Babba yana sama, kai kana sama, wallahi bai kamata ba.
Kai ba ka da hankali.
To shikenan, na ƙyale ka saboda a gaban baba ne, amma wallahi dai, wallahi baba, wallahi duk wanda ya gaya min irin wannan idan na aure ne da na nan naushe shi sai na faffasa masa hanci. Allah ba zan ƙyale shi ba.
Ka naushe ni?
Amma saboda kai na ƙyale shi, ni babba ne, na san me nake yi.
Kaga, ai dan uwanka ne. Soyayya koyaushe nisa take yi tsakanin ku a zuciyarku.
To shikenan baba, wallahi saboda kai na bari, wallahi na ƙyale shi.
Faisal.
Na'am baba.
Abin da ya sa na kirawo ka shine saboda Zainab da Nafisa sun kawo min ƙararka, kuma haka babarsu ma sun kawo min ƙarar cewa kana dukansu. Kai babba ne, me yasa?
To baba dai zan gaya ma gaskiya. Wallahi wayannan ba su da hankali, ka rabu da hajiya, ita ma hajiya ba ta da hankali.
Kai malam, ka kai sa kwata ba ta da hankali.
Ka gani baba, ba shi da hankali.
Kai ba magana nake ba ne? Ya ina magana kai ma kana magana, kana mai da magana. Sai kai shiru. In na tambaye ka dalili ko wani hujja sai ka gaya mu.
Kai haƙuri dai. Kai haƙuri.
Yanzu Alhaji ba komai tunda ka yi wannan magana, in Allah da ya wuce, wallahi ya wuce, in Allah da ba zan sake ba. Amma ka gaya mun su ma su rinka yin tarbiyya, su rinka ladabi da abin da ya kamata. Alhaji kai ka fi su hankali wallahi.
Ba komai. Zan gaya musu.
To shikenan.
Ku zauna lafiya kai da ƙannan.
Ba komai wallahi, an gama, an gama. Wallahi ba komai. Wallahi ya wuce, na daina. Lokacin sallah ya ni ba zan je sallah.
Ƙaninka ne kuma abokinka.
To shikenan, ba komai ba. Na gode.
To tashi ka bi ka je ku sallah.
Daddy, chatting nake yi ne, zan haɗa na yi da na tashi.
Cato, cato. Na ce cato. Je ka tashi ka je ka bi ku ni ma tafi. To, naji. Zainab, Nafisa, ya na gan ku da a turbi ne, me yake faruwa? Wani abu ne?
Gaskiya akan Faisal ne.
Wai me ke tsakaninmu da shi ne? Kullum idan ya zuwa gidan nan yana takura mana, gaskiya mu mun gaji.
Haba, me yasa kuke irin wannan abu? Ku gaba ɗayan ya kamata ku sani cewa da Faisal da ku duk gaba ɗaya fa ‘ya'yana ne ku.
Wai baba, me yasa Faisal ɗin nan ya tsane ni ne? Me ya tsakanina da shi?
Amma ina so ku san cewa da uban Faisal da ni uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya. Domin ni na saki nono sannan uban Faisal ya kama. Kai! Saboda haka duk gaba ɗayan ku ‘ya'yana ne ku. Shi sa koyaushe nake gaya muku cewa ku lura da duniya, ku riƙa yi a hankali, ku zama masu haƙuri da tarbiyya.
To me yasa shi baba ya bar gidansu ya zo gidanmu ya zauna kuma yana takura mana da rayuwar mu kawai?
Wato labarin mai tsayi ne, to amma tun da kun tambaye ni ya kamata in gaya muku. Wato mahaifiyar Faisal tana da wasu halaye marasa kyau.
To amma Daddy, ita mahaifiyar tasa wani irin hali take ne?
Eto, shi halayyar Faisal ya ɗauko ta ne tun daga mahaifiyarsa.
Ah, Malam Inuwa.
Eh, baka. Dama na ji ofis din ba sami ka ba.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Na gajiya.
Ina gajiya. Wato ba wani abu ne yasa baka same ni ba, kuma wani dan da ne ya tsare ni.
Na'am.
Amma dama ni ne shi ina son ganin ka.
Na'am.
Wato Malam Inuwa, abin da sa na kira ka.
Na'am.
Ni ina so ne in shawarce ka akan wani al'amari guda. Anas ne nake so in yi wa wani abu na bajinta, wani abin kirki. Na ga to ya kamata in kirawo ka in sanar da kai kuma in ji mai shawararka.
To yanzu Alhaji, dan za ka yi wa Anas wani abu a matsayinka a gurina da matsayin yaron abu a gurinka har sai ka shawarci Alhaji.
Iko
Yaron nan ko wuta ka ce ɗebo ba za ka sa shi domin ya ilahu wani Alhaji ba Alhaji.
Allah sarki, Allah sarki.
Ai ba wani abu Alhaji.
Haka ne. Na gode.
Ba wani abu.
To ai Malam Inuwa, abin da ka faɗa duk haka ne.
Na'am.
Kuma ni ma na da abin da ka ce.
Na'am.
Amma ka san shawara tana da daɗi.
Gaskiya ne wannan.
Kuma kai ai mahaifin shi ne.
Gaskiya ne.
Duk irin matakin da na taka, duk irin matsayin da nake da shi a gurin Anas bai fa kai naka matsayin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga ashe ya kamata kai ma dan tuntube ka akai sanar da kai. Na riga na gama yanke shawara ne da kuma tunani na cewa Anas na kula cewa yana da basira, yana da ƙoƙari kuma yana da hazaka. Tun da ya riga ya kammala makarantar shi ta sakandare, to sai na yanke hukuncin akwai buƙatar in tura shi ƙasar waje je yi karatu.
Na gode Alhaji, na gode Alhaji, na gode Alhaji.
A da Allah haba mai gida, Allah mai gida, haba ba haba wannan ba komai.
Gode Alhaji. Yanzu na rasa irin godiyar ma da zan maka Alhaji.
A haba Allah zaka.
Malam, yau ya na ganka cikin farin ciki ne ko wanda aka biya wa?
Wallahi, wallahi wani abin arziki ne isa mini. Ina zaune wato Alhaji Usman ya zo ya kira na a ofis. Muka je. Wato yaron nan ibiya makaranta ta ƙasar waje Anas. Wallahi tallahi hajiya.
Haba malam. Me yake damun ka ne haka? Yanzu iri-iri ga Faisal. Bai gama primary school din ba amma sai a ce za dan rashin adalci da nuna bambanci?
To yanzu Rabi mutumin da bai gama firamare ba. Shi wannan tun da ya riga ya gama sakandare, ai shi kamata a biya wa.
Amma dai ƴaƴanka ne su biyu ko? To a bari Anas din ya gama primary mana, ya gama secondary, in yaso sai a haɗa su tare da Anas din gaba ɗaya da Faisal din a haɗa a kai su duka gaba ɗayan su.
Haba, haba Rabi, me haka? Eh? Wannan yaron kuma maraya ne fa, lokacin da uwarsa ta mutu ba, har uwarsa ta mutu muna tare da uwarsa.
Ni na kashe uwar shi maraya ce? Ni na kashe ta? Kowa ma zai mutu.
To yanzu dai zan ki ɗauko min abinci na.
Ba zan ɗauko ba. Ba ka da hannu?
Salamu alaikum. Ya haka? Baki ji ina sanawa ba ne kuma sai ki kama ki mutu?
Haba Alhaji, ya za a yi ka ɗauki dukiyarka mai tarin yawa ka je ka kashe akan karatun Anas? Saboda ga Zainab tana tasowa, ba za ka yi ƙoƙari ka yi tanadi a kanta ba, sai kawai wani can wanda kawai dai baka san ma waye shi ba tukunna.
To kuma sai ka yaya?
Dukiya ta da ta wace dukiyar ko? Tambaye ki nake. To a cikin kuɗi na da dukkanin abin da na mallaka, akwai wani abu naki ko da sisi ne wanda muka haɗa da ke muka yi jari har kuɗin suka tafi suka zama haka? Oh, babu? Babu?
Babu.
To ke yanzu a tsaye wadda kike nan yanzu, yaushe ne kike da gado na?
Lokacin da ka mutu.
O sai na mutu? To sai ki tashi wannan lokacin yayi. Ba na so sake yi wannan magana cikin gida.
Ha?
Zainab. Taso. Tashi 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 mu je. So mu je mu je. Kawai shi kenan kuma ki
Kuma dama akwai wata magana da nake so in gaya miki, amma kuma gaskiya ina tsoro.
Haba Faisal, wace irin magana ce da kake so ka gaya mana kake tsoro kamar wata kura? Mahaifiyarka ce ni ba, duk duniyar nan baka da wanda i kai ni, wanda ike mai rai a duniyar nan.
Daman kin san mun daɗe muna soyayya da Zainab a gidan Alhaji Usman. To shine nake so na gaya miki.
To, na gane. Kai, amma na ji daɗin wannan labari da ka bani. Ubangiji Allah isa ta zama matarka.
Wai yanzu kina nufin cewar in ba ni ba za ki iya rayuwa ba? Ba za ki aure ba?
Ai ni a duniyar nan ko in ba mutuwa ba ba abin da zai raba mu da kai. Kai ne ma dai zan ce ina jin tsoron yaudarar ku ta maza.
Ni ma duk rintsi duk wahala muna tare da ke Zainab.
Sai mu ta addu'a. Allah ya bar mu tare.
Wato Malam Inuwa,
Eh, Haji Usman.
kamar da nake gaya maka.
Na'am.
Ka tuna da wani alƙawari da taɓa ɗaukar maka lokacin da matar take da tsohon ciki can shekarun baya?
Yawa.
Ai ka gani.
Wallahi.
Wato kamar da gaya maka.
Na'am.
Wannan baiwa Allah yanzu haka in ba sa aka ba tana sa su irin aikace aikace.
Iko sai Allah.
To, Malam Inuwa, bismillah. To ka ganta na ka gani? Ka ga da gaya maka.
Sannu Talatu.
Yawwa, sannu.
Sannu.
An fito lafiya?
Yanzu duk wannan nauyin jiki da Allah ya bayar baki dina kazar kazar ɗin gida ba Hajiya Talatu.
Ba.
To ya za a yi?
To Allah dai saka da alheri.
Amin,
Amin amin.
Ya raba lafiya. Allah ya raba lafiya.
amin, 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 amin.
Iko sai Allah.
Haka ne.
Haji. Iko sai Allah.
Wato Malam Inuwa, tun da muke da kai baka taɓa mun addu'a da ji daɗi ba irin wannan kara.
Na'am. Masha Allah.
To ina ga zan yi wani abu wanda Hausawa suke cewa menene, wato zan ɗauki wani alƙawari ne.
Masha Allah.
In Allah ya sauke ta lafiya, in dai mace aka samu, to ni kuwa alƙawarin zan haɗa ta da ɗanka Anas.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ko ke gani.
Allah ya raba lafiya.
Haka ne Alhaji, me zai hana a bashi?
Haka.
Ai duk abin da ka ce shi za a yi.
To alhamdulillah, to Allah ya miki albarka.
Masha Allah. To Allah shi ke lafiya.
Allah ya miki albarka.
Allah Ubangiji sa ɗaya
Anas karo? To malama. To Anas. Ya karo?
Nauni.
Wa ya gajiya?
Nauni lafiya.
Lafiya lau.
Nauni baba.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah. To abin da zaki yanzu, mu koma ne ko akwai dan wani abu da aka shirya ɓangaren abinci?
Na tanadar maka wani abu mai daɗi.
To bismillah, zo mu shiga dan table
Bara in je in kawo maka.
To masha Allah, to madalla.
mara Inuwa. Bismillah.
Madalla. Haka aka yi. Hajiya Talatu, ka taɓa alƙawarin idan ta haihu za ka ba ɗana Anas wannan yarinya.
Kwarai da gaske. Anas idan mace ta samu, to lokacin cika alƙawarin nan yayi.
Na.
Domin kamar yadda ka sani dai Zainab yanzu ta kai munzalin da ya kamata a ce an aurar da ita. To haka ba shi ma Anas ne. Ya kai matakin da ya kamata a ce ya ajiye mace abokiyar zama. To dai kuma alƙawarin yana nan a rubuce, na riga na gama shi ya kuma hamun da shi. To
Ka san ita wannan yarinya Zainab suna soyayya da Faisal ƙanin wannan yaron Anas.
Faisal.
Gaskiya ne. Ina neman wannan yarinya Zainab.
Haka ne. To Malam Inuwa, ni abin da nake so ka fahimce ni.
Na.
Wannan magana ba ni ban san ta ba. Idan akwai soyayya tsakanin Zainab da Faisal, to fa ni ban san ta ba. Ba ko magana ba ce wacce mu ya kamata yanzu mu ɗauka mu sa a gaba, babu ruwanmu da wannan maganar.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Babu ruwanmu da wannan maganar.
To da wani hanzari ma ba gudu ba, kana ganin anya alƙawarin nan ko Hajiya Talatu za ta iya bari yaron nan kuwa?
Wacce ce kuma ta Talatu? Da Allah ka bar wannan maganar. Haba Inuwa. Na gaya maka mu fa mutane ne waɗanda yake mutanen da ne suka rene mu.
Gaskiya ne.
Sun koya mana riƙe alƙawari, sun koya mana karamci, sun koya mana alkunya.
Gaskiya ne.
To ba za mu watsar da su ba. Dole mu zauna mu riƙe wannan alƙawarin, mu riƙe karamcin nan, mu riƙe alkunyan nan, mu tabbatar da abin da muka ɗauki alƙawari a kansa.
Gaskiya ne.
Mu mutanen da ne.
Haka yake.
Wa'annan yara kuma su yara ne yanzu. Tsarin rayuwar ba taɓa zama ɗaya da su ba. Amma wata magana ka ta ɗaga maka hankali, ni ba na son sake ji.
Alhaji Usman ya yi alkawarin ya yasa Zainab tun tana ciki da Anas zai aura ma ita insha Allah.
Abba, Abba, mun daɗe da yarinyar nan wurin shekarar mu 10 muna tare da ita, amma yanzu Abba dan an ga ba ni da kuɗi shine za a ɗauka a bashi, amma ai kamata ya yi min bayani Abba. Abba, Abba. Abba, ai bai kamata ni Abba, Abba, wannan bai kamata ba Abba, Abba, Abba.
Gaskiya Alhaji, kana da tsauran ra'ayi irin na mutanen da. Ya za a yi a ce ka yi wa Anas alkawarin Zainab tun tana ciki? Wannan al'ada ce ta mutanen da, gidadawa.
Wace magana ce wannan ki? Yanzu kina so ki ce kenan shikenan yanzu mu iyayen namu kenan, wato su ne mutanen da kenan, su ne masu gidan ci ko yaya? Eh? To in dai magana ce ta takawa da kuma karramawa da kuma alkunya, su suka zama gidan ci kenan. To in dai su ne gidan ci, ni na yadda ta zama a gidan ci, na yadda ta zama a haka. Kuma muddin ina rayu, muddin ina rayu, to ba zan taɓa yadda ta auri wani ba in ba Anas ba. Kin ga gaya miki. Ke ba san ƙarin wani ci a gidan nan idan ba zancen Anas ba, ba na so.
Lallai wanda in nisa baya jin kira.
An ƙi a ji kiran, ba za a ji kiran ba. Wai wanda zai kin irin wannan magana ne haka? Ke Zainab, ba na so in sake jin wata magana a gidan nan ba magana Anas ba, shi zan aura miki kuma shi da ta saki mutum ne. Ka ga zuwa. Ke nan wato ke kin ma ta take da mata wani to mu cike wani. Ke bari ga miki. Kin ga wannan abin na faɗa? To fa shi za a tabbatar da shi. Ba za ta yiwu fa a cikin doron ƙasar nan ni in bi iyayena saboda ƙafa kuma a ce iyayena su kuma na zan bi su har yanzu, ba za ta yiwu wallahi. Mun ke kin ba wannan ba to sai dai ba da numfashi na gaya miki. Kun zo kan tattara mutane wata magana wata iri.
Lokacin da Anas wan Faisal ya dawo daga karatu daga ƙasar waje, tun daga hanyar airport, ƙanina da Alhaji suke gaya masa cewa an bashi Zainab kuma an ɗaura musu aure.
Ka je zuciya ta ɗebe ka, ka je ka kai wa kanka lahani. Ka yi tawakkali, duk abin da ya same ka daga Allah ne. Munafukai algungumai.
Menene?
Dan na ake na ƙwaya ɗaya za a nemi a salwantar min da shi.
Eh?
Haka kawai. Maganar Anas ne. In ba da munafurci da tuku da kisisina da makirci da iya shege da tuku da komai. Dan me ya za a yi Faisal yana soyayya da yarinya shekara da shekaru sai a murde akali abar saboda an ga Anas ya yi kuɗi, shi yasa aka juye aka tura miki Zainab ya aure ta saboda ba kuɗi alkawari.
Ai yanzu ma daga tare su muke. Suna dawowa sun zata gidan shi Alhaji Usman din. So muke ma sai dare yayi za su zo su gaishe muna.
Airport. Allah ya isa.
Rabi, me haka? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anas ya ɗau Faisal ya kai shi gidansa kuma ya nuna mar wani kamfani da ya buɗe.
So kaga gidan ne.
Kai, yaya? Ya yanzu duk wannan gidan naka ne?
Kuma wannan ai ba komai ba ne in ka kwatanta da irin kuɗin da nake da shi.
Kai yaya. Amma fa gidan nan yayi kyau ƙwarai da gaske. Yaya.
To yanzu kuna da wata matsala ne a gidan ko kuwa?
A'a yaya, mu ba wata matsala take damu.